Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku, inda za mu tattauna da wato mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jiha, wato akan kafafen yaɗa labarai, rediyo da talabijin, Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa. Muna maka barka da kasancewa da kai a wannan lokaci.
To yayi Malam Jabir, ni ma ina barka da wannan gayyata da kun ka ban a gidan rediyon Nagari FM nan birnin Kebbi.
Na'am, wani abu da zan iya cewa ya ɗauki sabon salo shine ganin jagororin jam'iyyar PDP na shiga a sha'anin mai girma gwamnan jiha, wato a wasu abubuwa da suka danganci gwamnatin shi. Shin me hakan ke nufi kenan? Sun yi mubaya'a ne da irin salon mulkin shi?
To alhamdulillahi, waɗannan abubuwa sun nuna koyaushe maganar da muka faɗi na cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi yana mulkin adalci. Sannan wannan abubuwa da kuka gani, alaƙa ta da aggare mai kyau tsakani ne da al'ummar jihar Kebbi. Shi yasa tun lokacin da an ka tsaye sai ɗan takara an ka toga zaɓe, 'yan jam'iyyar PDP da kansu ka cewa ba za su zaɓi kowa ba, za su zaɓi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan Kebbi. Kuma abin ban mamaki, kaga yadda an kai zaɓe na farko, tun daga na shugaban ƙasa, na sanatoci da 'yan majalisun tarayya, sai da an haka fagen jihar Kebbi sanatoci guda uku duk jam'iyyar PDP ta lashe su. Sannan an ka dawo 'yan majalisar tarayya sun ka samu kusan guda huɗu, da an ka to zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha kuma sun ka samu. Amma abin burgewa a nan, 'yan majalisun nan da sanatocinmu da 'yan majalisar jiha gaba ɗansu ɗungurungun sun dawo tahiyar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma sun nuna shawarsu da tsarin mulki da yadda yaka jagorancin jihar Kebbi akan abubuwan ci gaba da ya kai ma al'ummar jihar Kebbi. Shi yasa magoya bayan Sanata Adamu Aliero da magoya bayan Sanata Dr. Yahaya Abdullahi da magoya bayan Sanata Garba Maidoki da su kansu sanatocin guda uku da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha na jam'iyyar PDP gaba ɗansu sun dawo jam'iyyar APC. Wannan kuma kaga ba ƙaramin abin alfahari na gare mu ba, musamman ma wannan ci gaba da mun ka samu a jihar Kebbi, saboda ita jam'iyyar APC ƙofa buɗe take, duk wanda ya shigo muna lale marhaban da shi. Kuma mun yi ma Allah godiya da yake 'yan adawa, ko kuma mu ce jam'iyyar adawa mai ƙarfi ta jihar Kebbi, jagororinta gaba ɗai waɗanda suna sun ka tsaya sun ka ci zaɓe a cikin jam'iyyar, sun haga ya dace su dawo wannan tahiya, saboda an ce jagorori suna sun ka nuna suna iya yi, dan su sun ka tsaya zaɓe sun ka ci zaɓe, su adda al'umma kuma sun ka dawo.
Ganin za a ce wannan kiranyi ne kake yi da sakamakon cewa babu wato sanarwa a hukumance daga su jagororin jam'iyyar na cewa sun dawo ita wannan jam'iyyar ta APC.
Na ɗaya dai, 'yan majalisun jiha gaba ɗansu sun yi sanarwa majalisar dokoki ta jihar Kebbi. Su ma waɗannan sanatoci da 'yan majalisar tarayya za su yi sanarwa a zauren majalisa kamar yadda waɗannan sun ka yi, saboda magoya bayan su gaba ɗaya sun to sun yi mubaya'a gidan gwamnati, kuma sun zanta da mai girma gwamna, inda an ka yi jawabai masu muhimmanci. Na farko dai, ɓangaren Sanata Adamu Aliero, kowa ya ga Alhaji Abba Aliero. Da yayyar Sanata Adamu Aliero, da kaga Abba Aliero magana ta riga ta ƙare. Ɓangaren Sanata Dr. Yahaya Abdullahi, makarabai ne su Sanusi Dan Gudu Gudu Argungu, duk da su an kai zama. Duk da ka gane da kaga irin waɗannan ga tahiyyar da ta Yahaya, ka san magana ta ƙare. Sanata Garba Mai Doki, su Bello Doya Zuru, duk sun riga sun to da su an kai wannan zama. Sannan in ka koma gehen jigajigai na hannun daman Sanata Adamu Aliero, su Kabiru Kamba, kaga jagororin tahiyar su irin su Honorable Dila Kamba, kaga irin tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Zimbo Kamba. To duk ire-iren haka nan shi na naka faɗa ma da cewa sun dawo gaba ɗansu, kuma sun nuna shawa, kuma sun gamsu da yadda Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ga jagorancin wannan jiha.
Kana nufin yanzu babu adawa a jihar Kebbi?
A kai ko ai ba a cewa babu adawa, ai adawa ita a gishirin demokuraɗiyya. Ai da ma jam'iyyar PDP akwai ta jihar Kebbi, amma waɗanda a cikinta 'yan PDP ba su da yawa, 'yan tsirarru na, ko mu ce 'yan ƙwarori, duka ba su wuce mutum ɗaya ba zuwa mutum biyar. In kana magana jam'iyyar PDP, da kayan magana tsohon PRO sa Ibrahim Umai, ka yi magana irin babana Alhaji Kana Siniya, ka yi magana Musan Dagwaya Argungu, to sauran da ha gani duk 'yan cirani na. Abin ban sha'awa ma, kusan duk waɗanda Sanata Adamu Aliero ya to tare da su cikin tahiyar, da Sanata Dr. Yahaya Abdullahi da Sanata Garba Mai Doki da sauran 'yan, duk sun dawo cikin wannan tahiya. Don haka ina tabbata ma da cewa a jihar Kebbi sai an kai fagen cewa ka to ka yi takara cikin jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ka ce ba ka yi, ba ka iya.
Me ba ku wannan ƙwarin gwiwa to?
Saboda Duk wanda ka son ci gaban jihar Kebbi ko ka kishin jihar Kebbi, yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ka tahiya da mulki ne, to kowa na lale marhaban kowa inda ya ci gaban jihar Kebbi haka so, to kana jin daɗi kuma kana goyon bayan tahiyar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Amma ka san baka hana mutum adawa. Waɗannan da sun ka tsaya cikin jam'iyyar PDP, ina tabbata ma da cewa ba su iya komi kuma ba za su iya taɓuka komi ba. Dama ƙurar sanatocin gana sun kabi da sauran 'yan majalisun nan, kuma duniya za ta tabbatar da cewa haka nan na. Amma ina tabbata ma da cewa insha Allahu zaɓe na.